Ko mu da muka yi da mu ba ƙwace muka yi ba, mun yi dai harkar daba ne, mun yi abubuwa da unguwa da wannan unguwar, ba ƙwace ake ba. Ina ba su shawara da ba rayuwa suka ɗauko kansu ba. Shawarar da nake ba su kenan, wannan ba rayuwa ba ce ba ka zo kana ka ƙwace wannan ka mai rauni, alhaki yana ta nan yana nan yana taruwa a kanka.
Ya za a kwatanta rayuwarka ta sanda kake riƙe da makami da yanzu ajiye ka tuba?
Kai. Ai ba ma haɗi wannan, in kai mun misalin nan, ai daɗin yanzu da ake ji da na da ai ba ɗaya ba.
Kamar yaya za ka iya fasalta?
To a da ko rigar kirki ai ba za ga ka sa ba in dai kana irin wannan abun. Sunana Halifa Abubakar. Inkiya kuma Halifa Dumbu sunana. Kira da matasa 'yan uwana wanda muka zauna lafiya da su da wanda ma har yanzu dai ana ta nan ana yi, Allah ya ba da mu zaman lafiya. Mun yi ibada, ga bikin sallah yana tahowa. Muna fatan da 'yan uwanmu da wanda dai suna akan layi da wanda suka sauka, Allah ya ba mu fatan dai a zauna lafiya. Ga hawa nan za a yi, ga abubuwa nan za a yi, muna nan ga lufudin Kano duk muna dai yana ta ba mu shawarwari, kuma mu ma muna fatan Allah isa wanda ba su gane ba ma su gane, dan gashi nan mu washar da mu muna nan mun zauna lafiya, iyayen mu a kwanciyar hankali, kowa ƴan uwa ma a kwanciyar hankali. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Mai gidan mu dai gashi nan ya gama abin da duk ya faɗa, abin da zai faɗa, gwada kisa gashi nan shi ma yanzu da ya zauna lafiya ko ina nasa ya ciko. Da yana sa ai ko jallabiya baya sawa, amma gashi yanzu ya yi dumurmur ya zauna abinsa ba ruwansa da wata fureza. Ina fata za mun yi ibada lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Gashi nan azumi dai ya wuce, sai dai wata shekara inda mai yawan rai, rayuwa kuma wucewa take yi. Allah ya ba mu wucewa lafiya.
To Halifa, yanzu misali ku da kuka aje makaman ku kuka tuba kuka karɓi sulhu aka daina aikin daba, wannan duk hawan da za a yi yara suna fitowa da makamai su riƙa kwacen waya suna firgita mutane. Wanne jan hankali za ka yi ga irin waɗannan yara?
To ina jan hankali dai akan da ba rayuwa ba ce ba wannan. Ko mu da muka yi da mu ba ƙwace muka yi ba, mun yi dai harkar daba ne, mun yi abubuwa da unguwa da wannan unguwar, ba ƙwace ake ba. Ina ba su shawara da ba rayuwa suka ɗauko kansu ba. Shawarar da nake ba su kenan, wannan ba rayuwa ba ce ba ka zo kana ka ƙwace wannan ka mai rauni, alhaki yana ta nan yana nan yana taruwa a kanka.
Ya za a kwatanta rayuwarka ta sanda kake riƙe da makami da yanzu ajiye ka tuba?
Kai. Ai ba ma haɗi wannan, in kai mun misalin nan ai daɗin yanzu da ake ji da na da ai ba ɗaya ba.
Kamar yaya za ka iya fasalta?
To a da ko rigar kirki ai ba za ga ka sa ba in dai kana irin wannan abun. Amma yanzu gashi nan komai za ka ga rayuwarka komai, ga kwamishinan 'yan sanda komai, don muna nan muna jin daɗi da gudunmawar da abubuwan da yake mana. Silifidi dai duk muna godiya. Tunda da duk ba ma garin nan, duk su Silifidi suka kira mu duk mu da Silifidin Kano.
Me ya bar ku, me yasa kuka bar gari?
Duk irin harkokin ne. Harkar rigima ana yi da nan ana yi da nan.
An ce ba kwa iya bacci saboda kar a kawo muku farmaki.
Ai kamar yace mai gida na gura kisa ya gaya ma da ido ɗaya yake bacci, mu kusan hakan duk mu ma hakan muke yi. To tunda kana tunanin hukuma, kana tunanin wasu kuma za su zo ma daga baya. To mu dai shawarar da muke ba 'yan uwanmu dai da sauran abokananmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ga bikin sallah mun zo, Allah ya ba mu zaman lafiya.